Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma masoya wannan harka da kullum muke ta magana a kai, barkanmu da safiya, ya ibada, ya aika, ya ruri. To, Allah ya mana jagora.
Alhaji Siraju, mun tattauna da kai kwanaki akan turka-turka da take faruwa a ɓangaren kudu, kuma na san jiya ma gashi yau ma mun sake lalubo ka. Wannan kari za mu tattauna musamman akan abin da ya shafi rigima da take faruwa a ƙungiyoyi, musamman abin da ya shafi kudu, arewa da gurmaɗa. Bara mu fara da ɓangaren ku na kudu. Ana ganin kamar ɓangaren ku na kudu kamar da yana daga cikin ƙungiyoyi a cikin ƙungiyoyin nan guda uku, kudu da arewa da gurmaɗa, wanda ba za mu iya cewa akwai rigima, amma ba ta fita ta zama kamar ta bayyana idon duniya ba kamar yanzu. Ya kake kallon irin wannan rigingimu da ta fara faruwa a kudu kafin mu ɗoro ga sauran ɓangarorin? Me kake gani ya kawo irin waɗannan rabuwar kai?
To, gaskiya wannan magana da ka tambaye ni ita ce muhimmin abin da ya kila ya kawo wannan rarrabuwan kan duka ya shafi sauran ƙungiyoyin, wanda kuma daga kudu aka samu wannan abun. Shine abin ya zame mana kamar abin kunya ne, saboda a tarihi an samu wani bakude wanda ya ɗauki rigimar da ke tsakaninsa ta cikin gida kuma ya haɗa ya ce duka zai kuɗin goro ya hukunta har sauran ƙungiyoyin, saboda ƙila laifin da aka masa wanda shi a ganinsa ne laifi, wanda kuma inda an yi abin da shi yake so, wanda yanzu ba shi wannan bayanin me ya kawo rigima ya kawo ba, to da kuma ƙila su wasu ne za su ƙara bullowa su ce to an yi ba daidai ba, kuma wanda shi abin da yake so ne ba a yi ba, abin da kuma yake son a yin ba a yi ba, akwai wanda su kuma haka suke son a tafi. To ba wannan ya kawo mu ba. Rigiman da ya zo ya haɗa ita ta shafi ƙungiyoyin duka, wanda har ya kai yana ganin cewar ya kamata a canza wasu dokoki da sauransu, wanda muke ganin cewar ba daidai ba ne ba kuma a saki wannan abubuwan a tafi babu doka wai a gidan dambe. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Za a nemi harkar dambe a hasashen mu a neme ta a rasa gaba ɗaya.
Kana ganin misali, bara mu zo ga doka da take faruwa yanzu a harkar dambe, musamman wanda a yanzu za mu iya cewa wasu suna ganin cewa wannan doka ta shafi bakude, ta shafi bagurmaɗe, ta shafi bajamushi, ɓangaren 'yan wasa kenan. Bara mu ɗauki irin dokokin da ake ganin cewa wasu suna ganin cewa wannan dokoki kamar sun saɓa wa ƙa'ida. Kamar misali yanzu a ce yau ɗan dambe yana jihar Kaduna, ko kuma ɗan dambe yana jihar Nasarawa, ko kuma ɗan dambe yana jihar Katsina. Kawai wani yana zaune a gida a ofis a Abuja, kawai rana tsaka wani ɗan dambe ya yi laifi a jihar Katsina, kawai sai wannan wanda yake Abuja kawai sai ya zo ya ce ai na dakatar da wanda yake jihar Katsina, ba tare da mai gidan dambe ya sani ba, ba tare da shi kansa ɗan damben ya san za a yi wannan dakatar da shi ba. Haka ne yasa wasu suke ganin cewa wannan abun ba daidai ba ne. Ya kai kake kallon irin wannan batu da wasu suke ganin cewa wannan ya saba wa ka'ida, ya ma saba ka'idar dambe?
A tunanin su zo wani zamani ne wanda duk abin da za a yi ba wai labari za a baka ba. Kamar yadda 'yan jarida kuna ɗauka, akwai kuma mutane wanda suna amfani da wayoyin suna ɗauka. Kila abin da kai zaka haska ba zaka haska ɓangaren da aka rigima aka samu da abin da aka samu, amma za a samu wasu da wayoyin sun ɗauka, kila sun tura ma wancan shugabannin sun gani. Kuma shugabanci ba ƙarya ba ne ba. A yanzu magana da muke ciki, akwai shugaban ƙasa dakatar da gwamna misali, ko doka ta bashi dama ko bata ba mu ji, ba wannan ya kawo mu ba.
Kyamara.
Ba wannan ya kawo mu ba. Shugabanci ba ƙarya ba ne. Shugabanni duk a inda suke sun cancanci su yi hukunci a duk inda aka aikata laifi. Sun cancanci su yi hukunci duk inda aka aikata laifi. Me dalili shine muddin aka ce an ƙyale ɗan dambe, mai gidan dambe zai masa hukunci, to ba za a taɓa samun daidaito ba, saboda shi mai gidan damben shi ma bai shirya da wancan mai gidan damben ba, bai shirya da wancan ba, suna faɗa, yana ganin yana kwashe masa 'yan wasa ko wasu abu dalilai, ko yana munafincin shi da ko yana ire-iren matsalolin da ke tsakanin mu. Kullum fatan me za a isa haɗa kansu wannan ƙungiyoyin damben, ya zama na ba wannan rigima tsakanin su. To mun tabbatar ko mun ce mun cire hannunmu a cikin harkar abin da ya shafi wasan dambe, za su tafiyar da harkar lafiya kalau. Amma muddin aka ce wai babu wasu wanda za su ladabtar da 'yan dambe, to rigiman da za a yi za ta shafi mai gidan kallo ne da kuma shi ɗan dambe. Saboda kai supporters, in aka ce yau shugabannin nan ba su zo gidan damben ka ba, aka yi rigima, aka zo za a yi kame, kai za a kama ko 'yan kallon ka za a kama? Wa aka sani?
Amma in akwai shugabanci, dole in ana son a yi maganin matsalar sai an kira shugabancin. To ku fa supporters, an samu rikici daga ɓangaren ku sanadiyar abu kaza, ya za a gyara wannan matsalar?
Kusan za mu iya ce, Alhaji Sirajo, wannan saka ga saki ta fito ne daga bayanin da shi Sarki Dan Isa, mai Sarki Dan Isa Foundation ya fito yayi. Kusan batunsa ya shafi ɓangare biyu: ya shafi haɗaka ƙungiyoyin gaba ɗaya, sannan kuma ya shafi ɓangaren ku na kudu. Bara mu fara da haɗaka ƙungiyoyi ɗin kafin mu je ɓangaren kudu ɗin, domin magana ce mai tsayi, kuma magana ce wacce wasu suna ganin cewa wannan batu na Sarki Dan Isa akwai ƙanshin gaskiya, kuma batu ne ma ya kamata a ce an yaba masa. Bara mu fara ga batun ƙungiyoyi gaba ɗaya. Shi Sarki Dan Isa yana ganin cewa ba zai yiwu a ce mutum, kamar yadda na faɗa da farko, yana gidansa, wani gidan damben ma sai shekara bai je ba, ko kuma wani ɗan damben ma sai ya shekara bai bashi ko naira ɗaya ba. Sannan haka nan ba li ba la, ɗan dambe ya yi laifi, mai gidan dambe bai sani ba, sai wannan wanda bai taɓa zuwa sai shekara bai je gidan dambe ba, sai ɗauki doka ya ce ya sa masa doka, ya dakatar da shi wata 2 ko wata 1, sannan kuma ya sa masa doka ta ne ya ba da naira kamar misali a ce 100,000, ba tare da shi wannan wanda ya dakatar da shi din ba ya ɗauki ko naira 50,000 ya bai, saboda ganin cewa sana'arsa ce. Kullum shi abin da shi sarki yake faɗa a kai shine, in zaka dakatar da mutum, a ce ka ba shi wani abu wanda tunda ka san sana'arsa ce, zai ɗauki nauyinsa na wannan tsawon lokacin da ka dakatar da shi.
Dakatar da shi.
Eh, kana ganin cewa wannan batu ba batu ne wanda yake a ce ku masu sha'awar wannan kallon, masu kallon wannan wasa, kun zo kun goya wa irin waɗannan maganganun baya ba, ganin cewa waɗannan ƙungiyoyi ya kamata ce sun haɗa kai da ƙungiyoyin gidan masu, ma'ana masu gidajen dambe kenan?
To, magana da kake kullum, wannan magana magana ce ta gaskiya, amma mu ɗauke ta mu buɗe ta mu gani me ke faruwa. Masu gidajen dambe suna ganin cewar matsalar su shine 'yan kallo, su suke kawo masa matsaloli, su suke kawo masa rarrabuwar kai. Su kuma 'yan kallo suna ganin cewar bayan da za a yi, duk in aka samu matsala za a ce 'yan kallo ne, 'yan kallo ne, 'yan kallo ne. To kuma sai a ce su wannan 'yan kallon sun kasa haɗa kansu su yi ƙungiya guda ɗaya wadda za ta ringa yin hukunci. Ka dubi duk ƙiyayyar da ke tsakanin abin da ƙiyayyar da ke tsakanin 'yan kallo na ɓangarori ta fi ƙiyayyar da ke tsakanin 'yan wasa, amma suka yadda su haɗa kansu saboda me? Wannan complaint ɗin da ake a kansu kullum, an samu matsala kaza wuri kaza, an samu matsala kaza wuri kaza, suka haɗe kansu su ɗinke kansu saboda menene? Dan su yi maganin wannan matsalar. Kuma sai a ce a'a, kullum ba su iya ba, ba su iya ba, ba su iya ba. Yanzu mu ɗauki 'yan dambe, mu ɗauka ɗan dambe, mu ce yanzu ya yi laifi, an ɗauki kuɗi an bashi, an ce an dakatar da kai. Wallahi gobe sai wani ya aikata, saboda wannan 50,000 ɗin da kare na wani ɗan damben bai taɓa kama 50,000 ɗin a dunkule ba. Ya yi laifi, an dakatar da shi, an bashi 50,000, shikenan gobe ma wani zai aikata, jibi ma wani zai aikata, shikenan kowanne ya dakatar da shi a bashi 50,000. Za a dakatar da 'yan damben kenan gaba ɗaya, sun daina buga damben. An dakatar da ɗan dambe, bayan da za a yi a ce yau kai ne ka buɗe shago, ga makocinka ya buɗe irin shagon, yana ya zuba kaya irin naka, kawai dan ya fi ka ciniki ko dan wani dalili, kawai sai ka ce bari ka zo ka banka wa shagon ka wuta. Babu hukumar kasuwar da za ta ƙyale ka, babu gwamnatin da za ta ƙyale ka. Kayan ka ne, shagon ka ne, kila kai ka gina, komai naka ne, gidanka ne kila, amma ba wanda zai bari ka zo ka danna mai wuta. In ka sa mai wuta sai an kama ka, an hukunta ka. To haka ne fa.
Ni da cewa naka ne.
Duk da cewar naka ne, haka ne. To dan dambe ya zo ya yi faɗa da ɗan uwansa ɗan dambe, kamar fa ya cinna wa shagon da yake kasuwanci ciki wuta ne. Kuma sai ka zo ka ce a'a, ni ƙungiyar dambe ne, na dakatar da kai, na ɗauki 50,000 na baka, saboda haka koma gefe. Me kai mai kenan? Ka ƙarfafa mai gwiwa, gobe ma idan yana son a bashi 50,000 zai je ƙara wannan faɗa.
Kusan za mu iya cewa wannan batu kusan shi kusan duk kusan ko da yaushe shi muke maimaitawa. To bara mu ƙara maimaita shi din, shine rashin haɗin kan su ƙungiyoyin supporters ɗin da masu gidajen dambe.
Rashin kan.
Bai kamata a ce wannan, kamar yadda kullum shi ɗan sarki ɗin yake magana cewa ya kamata a ce sun samu kyakkyawar alaƙa tsakanin masu gidajen dambe ɗin da su ƙungiyoyin masu kallon damben.
To alhamdulillah, farko yanzu yanda ƙungiyoyin dambe supporters suka haɗa kansu, muna son su ma ƙungiyoyin damben su haɗa kansu kamar haka. Mu ji suna magana da yawu ɗaya, su fidda shugaba ɗaya, duk abin da ya faɗa ba wani ya zo yana mai gugar zana.
Su wa kenan?
Su masu gidajen damben.
Masu gidajen suna da ƙungiya ɗaya.
Ba ta kanta bai haɗu ba. Ta haɗu kamar Ba ta haɗu ba.
Akwai Aminu Kaura Goje.
Wani na su, yaushe aka gama rigima da Aminu Dan Auta da Ɗan Liti? Yaushe aka gama rigima? Yaushe aka gama rigima Ɗan Liti da Ɓamɓarewa? Yaushe aka gama rigima Ali Zuma da Ɓamɓare? To su haɗa kansu, mu daina jin wannan rigiman.
In suka haɗa kansu, sai su zo sai su ce, to kuma ku zo mu haɗa kai, ku zo mu haɗa kai a tafi. Shikenan.
Bara mu ɗauko, za mu sake dawowa wannan batu na Haɗin kai da kuma dakatar da bara mu je ɓangaren kudu.
haɗe kai.
Kudu, kamar yadda na ga ɓangaren wasan nan, kudu ne, arewa da kuma Gurma, da ɓangare uku ne. Sarki Dan Isa, kusan yawanci na san yawanci kana magana akan maganganun da Sarki Dan Isa ya yi.
Ganin da Sarki Dan Isa.
Sarki Dan Isa bakude ne, kuma yana daga cikin waɗanda yake cikin mutum a cikin kudu, dole ka sa shi cikin na ɗaya ko na biyu ko na uku a cikin mai taimaka kudu, haka ne? Ya koka akan cewa an dakatar da shi a kudu, ko an dakatar da shi ko an kore shi, magana da makamanci irin haka, makamanci irin wannan.
Makamancin wannan, eh.
Kana ganin misali Sarki Dan Isa a irin bajinta da kuma irin gudunmuwar da yake ba ɓangaren kudu, ya kamata a ce an dakatar da shi?
Ya kamata. In akwai abin da ya fi dakatarwa ni yanzu a wurina, inda laifin rigimar Sarki Dan Isa kawai ya ɗauke ta ne shi da kudu, kila da ba zan yi magana ba.
To misali.
Amma sai ya ce a'a, ya haɗa duka gamayyar wannan ƙungiyoyin, su wancan mai laifin me suka masa?
Na laifin su? Laifin su
A'a, laifin su hukunce hukuncen da suka haɗa kai suke yi.
wannan Hukunce hukunce,
Kuma hukunce hukuncen da suke, ni ban ganin akwai kuskure a ciki. Ko akwai kuskure a ciki, daidan tafi yawa. Sarki Dan Isa, in muka ce duka abin da yake ba daidai ba ne ba, ba mu kyautawa kanmu ba. Saboda dan Sarki Dan Isa ba kuɗi ne, yana ba wa kudu dama, kudu taimako sosai. Ko mutum ya so ko kai ya so, ba zai yi dan yayi kuskure mu ce duka alkhairansa sun ruguje ba. To a yanzu daidai wannan gabar da ake ciki da ya kunna wannan rigiman, ta zama cewa duka za a yi kuka da ai ba kude ne ya kunna rigiman, kila zai kawo rushe wannan ƙungiyar wadda muke gani yanzu cewa to supporters sun fa haɗa kansu wuri ɗaya, za su yi magana da murya ɗaya, kuma ta yiwu.
Haka.
So ita akan ta ɗin ya kamata mu kuda mu dakatar da shi, saboda menene? Bai kyauta mana ba. Ka ji dalili.
Amma kana ganin abubuwan da yake faɗa a ku da yawa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Bari in baka misali. Shi ɓangaren sa, bara mu ɗauki ɓangaren kudu ɗin. Misali, kamar yadda na gaya maka, yana ba da gudunmawa 100% a ɓangaren kudu. Sannan kuma laifin da ya yi ɗin wanda za a ce an dakatar da shi ko an kore shi ko abu makamanci irin haka, ba laifi ne wanda yake ya kai girman da za a ce an dakatar da shi a ɓangaren kudu ba. Misali nake baka. Idan ka duba misali, kila laifi ne wanda ya kamata a ce an kirawo shi. Me yasa ku kudawa ba ku kirawo shi kun zauna da shi kafin a ce kun dakatar da shi ba?
Kafin ya fito ya ce an dakatar da shi, dan shi ya fito ya faɗi a bakinsa na ji an dakatar da shi.
Ko an kore shi.
Ko an kore shi ko makamancin haka. Cewa ya an cire shi a group, ya nemi ya za a mai da shi group, waye waye da sauransu. So ya kamata a ce shi bai nemi a zauna da shi din ba, kawai abin da zai biyo baya shine ya haɗa foundation. Kila har ya dawo yanzu shine sarkin yaƙi, an naɗa shi sarkin yaƙi na masu gidajen dambe.
Ya ce ya aje.
A'a, wancan kora ya yadda an kore shi.
Amma sarkin yaƙi ya aje.
Amma yanzu dan jaridar da ya fira da shi, Abubakar Adam, ya ce to an baka sarkin yaƙin, yayi dariya, kaga ya ji daɗin wannan matsayin da aka bashi. Abubuwa guda huɗu ne ya kawo mu magana akai. Nasiha Sarki Dan Isa, mun ga alkhairansa, mun gode, amma wannan abin da ya gaskiya ba mu ji daɗi ba. Jan hankali ga 'yan dambe, sannan neman taimako zan ce ga su ƙungiyoyin dambe, masu gidajen dambe kenan, sannan ba da haƙuri ga shugabannin dambe, su ne kudu, kurma da arewa.
Alhaji Sirajo.
Wannan abubuwan guda huɗu su nake so su na so mu yi magana akai.
Bara mu zo, kafin mu zo ga wannan, na san lokaci na hararar mu, amma dai na san za mu ƙara lokaci din. Bara mu je ga misali batu na wannan doka da ake sa 'yan dambe. Kana ganin 'yan damben nan da yawa suna na'am da irin wannan doka?
A'a, ba sa na'am, amma ba zai taɓa yiwuwa wai ka zo ka ce wannan abin sana'a ka ne, kuma wai sai a bakka a ce wai dokar kasuwar da kake ta yadda duk sadda ka ga dama za ka iya sa wa shagon ka wuta. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a ladabtar da kai, dole akwai hukumar kasuwa da in baka tashi da wuri ba a wannan kasuwar, ka wuce ƙarfe 6 kila, to za a kulle ma shago, sai ka je ka biya tara, saboda me? Ka wuce dokar, ba a wuce lokaci kaza, kai ka wuce. Dole kowace kasuwa tana da dokokinta.
Yanzu a maganganun da Sarki Dan Isa ya faɗa, bara mu ɗauki ɓangaren, bara mu ce kafin mu je ga jan hankali, menene kake ganin wanda Sarki Dan Isa ya faɗa wanda kai a wurinka kuma a wajen kudawa kake ganin ba daidai ba ne?
Ba daidai ba shine cewar shi ya hana a yanke duk hukunci, ya hana a yanke hukunci kaiwa Sai ka fito, sai ka bari sai ka yi wa ƙungiyar taka rijista. Yanzu ka ce an kore ka kudu, kuma ka ce ka hana.
Ai ya ce ya ce Ya rijista.
A'a, to ya bari ya kafa wani ɓangaren, ya ce ni a matsayina na wata shiya daban, ba gabashi, ba a kudu ba, ba a gurmaɗa ba, ba a kaza ba. To kai ka ce baka ciki, an kore ka nan, kuma ka zo kana magana a cikin abin da ya shafi wannan abin guda uku. Ka bari in ka kafa ka zama, sai ka zo ka ce to kai ka hana. Kaga daga rannan sai idan yan damben ɓangaren ka suka yi laifi, sai wancan ɓangaren inda baka buƙata haɗin kai da su, sai ka ce to ba ruwanku, saboda haka yanzu yan dambe na za su dawo dukan junansu su ya su ya su. Saboda haka dakatarwar da kuka yi musu ba su dakata ba, za su ci gaba da dambe da su. Ba mu damu zai ɗebi yan damben kudu ba, yana da masoya a kudu, yana da su a gurin ma, yana da su a arewa, ba ruwanmu. Duk ɗan damben da ya ga cewar shi yanzu yana ganin cewar wannan tawagar ta Sarki Dan Isa zai bi, ya bi. Amma dai ya je ya mashi rijista ba da sunan kila ya mai rijista da sunan Sarki Dan Isa ko da wani suna daban, to ya ɗeba kudawa gaba ɗaya ya tafi, mun san insha Allah za a zuba wasu.
Idan muka je ga nasiya, kafin mu karasa ga nasiya dai gaba ɗaya, zan iya cewa wannan doka da Sarki Dan Isa yake faɗa cewa idan yanzu aka ce an dakatar ɗan dambe, shi a ƙashin kansa a gidan dambe zai ɗauko kuɗi ya sa wannan ɗan dambe ma'ana misali sa musu gasa. Kana ganin akwai wani gyara a irin wannan batu, ko kuma dai a matsayin ku kuna ganin wannan maganganun Sarki Dan Isa duka babu abin da za a ajiye a matsayin daidai, duka akwai gyararraki a ciki?
Wannan magana tashi a kore ta kawai. Ya zo ya sa mishi, kaga dai abin da ya faɗi ci ɗin ya hana ɗin ya hana ɗin ya tabbata kenan. Ya sa masa kuɗi ya dawo ya yi dambe. To ka sani ɗan dambe yana cikin magana da nake so in yi. Tun daga aka fara dambe, ban taɓa ji an ce ga wani ɗan dambe a tarihin dambe mutum ɗaya wanda mai gidan dambe ya sai masa keke ba tare da yayin je ya an dake shi. Ban taɓa jin wanda ya sai mai mashin ba, ban taɓa jin wanda ya sai mai mota ba, ban taɓa jin wanda aka ce mai gidan dambe ya sai ya mai aure, ban taɓa jin wanda aka ce mai gidan dambe ya kai shi haji ba. Amma duka wannan abubuwan ba wanda supporters ba su yi wa 'yan dambe ba a tarihin dambe. Zaka ji an ce supporters shi ya kai mawaki na kaza, supporters ne ya kai dan dambe kaza, amma ban taɓa jin dan dambe da ya je kyauta mai gidan dambe aka ce saboda jin daɗin dambe da shi ko jin daɗin ya mai kaza ya je mai ya mai wannan abubuwan. In akwai, ban ce wai ba kamar yadda Sarki Dan Isa yake cewa babu ba, ni ban taɓa ji ba. Nace shine yake magana sai ya ce babu, ba a taɓa ba. Misali kamar kes ɗin Bahago 'yan sanda, ya ce babu wani babba guda ɗaya da ya fito ya magana a tashar ka ne ko wace tasha ne. Naji inda ɗan azumi sarkin samarin Zamfara ya fito ya yi magana, shi ba ɗan damba ba, ba masoyin damba ba ne ba, wanda abin ya mai ciwo fiye da yadda mun ciwo. Abin ya mun ciwo kes ɗin Bahago 'yan sanda sosai. Kaga dai ba ja mishi ba ne ba ne, amma wallahi kes ɗin ya mun ciwo, kuma har yau har gobe ban yadda ba ni. Duk da dai hukuma tana nan tana binciken ta, ban yadda ba akan wai kwacen mashin ne wannan abin ya faru ni. Amma dai hukuma tana nan tana binciken ta, insha Allah Allah zai bayyana gaskiya. Ya ce to babu wanda ya fito ya magana, shi wancan da ya magana babu. In za ka yi magana kakkai jam'i gaba ɗaya, ka ce a karan kanka kai baka sani ba. To ni ban sani ba wani mai gidan damben da ya taɓa ɗan damba wannan. Saboda haka in wani ya zo ya ce an kafa ma doka, shi zai janye wannan doka, ka zo ka ci gaba. To in aka bakka da shi fa, hannu ɗaya aka ce ba a ɗaukar jinka, ba yanda za a iya ce duk can an dakatar da mutum na mai can an dakatar, no foundation ɗin zai ringa tarawa. Kuma foundation ɗin nan shi da bakinsa ya faɗi shiga shi ba kyauta ba ne ba. To babu wata tafiyar da zaka zo mutane da ita yanzu in dai har zaka ce musu ba ni kuɗi su yadda da kai, ko kai ne wa ila an gama tun daga kan Buhari.
Ana ganin kamar Ana ganin kamar shi sarki a yanayin yadda yake ya kafa foundation ɗinsa, abubuwan da za a ce yana ana ba da ɗin a wajen shiga ƙungiya ɗin ba wani abu ne na kirki ba, saboda duba da kamar yadda yake faɗa cewa in aka zo taro suna ba duk wanda ya zo taro ma za a iya ɗaukar kuɗin motarsa a bashi da kuma abin da zai ci, har ma a ɗauki wani ihsani a baka an ka tashi tafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To da yawa akwai wanda ba sa zuwa gidan dambe, amma kuma duk abin da ake da abin da ya shafi dambe suna bibiya. Su in ba su zo wannan taron an ɗauki wannan abin an ba su ba fa, kuma su sun san cewa suna tara kuɗi duk kaza. Wasu suna wasu ƙasashen ne, wasu suna Saudiya, wasu America, wasu ina, suna cikin wannan foundation din su ringa tara kuɗin. Su ba a masu wannan ba. Kana ganin cewar tafiya nan gaba ba za su fito su ce kai su ba su gane me ake da wannan kuɗin ba, saboda su ba su taɓa zuwa taron ba, kuma kila ba za su taɓa zuwa ba. Tun da ake dambe, gidan dambe ɗaya na taɓa zuwa. Ban taɓa shiga wani gidan dambe ba, shine na jihar Kaduna. In ba shi ba a duniya ba gidan damben da na taɓa taka kafa ta. Sai a ce ni ba na son dambe. Ina son dambe, kuma ta yaya na shiga dambe? Wannan wani shi ma tarihi ne daban. Na fara son dambe ta yaya, shi ma wani tarihi ne daban. Wanda kamar yanda yake challenging cewar mutum ya kawo ɗansa mana, mutum ya kawo ɗansa yi damben mana, ya dakatar da shi. Kai ma ana challenging ɗinka a gidanku, ana challenging ɗinka, me yasa ka zama mai kallon dambe?
Yanda ake challenging ɗin nan ba, kai ma supporters ana challenging ɗinka haka. Kullun yanda ake challenging ɗin shi, kai ma challenging ɗinka ake. Me yasa ba duka danginka zaka ce ai suna son wannan abin da kake yi ba? So haka yanda inda dai haka ne, to kar a zo a ce wai an ɗauki wani ɓangare kuma kullum a ringa challenging ɗin shi. Ana challenging ɗan dambe, kai ma ana challenging ɗinka. Kaddara ce ta kawo shi harkar dambe, kai ma kaddara ce ta kawo ka kake son dambe.
Alhaji Sirajo, duba ga wannan harka ta dambe duka gyara ake so a yi. Da ɓangaren shi Sarki Dan Isa, shi ma a nasa lissafin gani yake gyara yake so a yi.
Gyara yake so a yi. A nasa lissafin.
Yawwa. Kuma Ɓangaren kudu da kuma ɓangaren haɗaka ƙungiyoyi su ma suna ganin gyara suke so a yi a dambe. Kai a ƙashin kanka Siraju Kudi ba Kudi, me kake ganin za a ce an yi gyara wanda yake da ɓangaren Sarki Dan Isa da ɓangaren kudu da kuma ɓangaren haɗaka ƙungiyoyi an zo an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Alhamdulillah, gyara yanzu guda ɗaya ne. Maganganun da Sarki Dan Isa ya fito ya ce ya janye wannan maganganun, ya gane a ɗan kwai kuskure a ce ko ba duka kuskure ba, ya ce ya gane guda ɗaya biyu kuskure ce. Duk da ni ma akwai kuskure, da Allah duk wanda ya ganin kuskuren da ke cikin maganganu na ya sa mana a comment section. Sarki Dan Isa, kai na gane akwai kuskure ɗaya biyu a maganganu na saboda wani ya fito ya gyara, ko a'a, ko bai ma ci ga wanda ya fito ya gyara ba, na gane akwai kuskure, saboda haka na janye magana kaza, a dawo a zauna ina mafita take. Yanzu za a saurare shi, inda ba za a saurare shi saboda an gane ɓallewar shi za ta haifar da matsala, za a saurare shi.
Haka ne.
Sannan su masu gidajen dambe, na san a daidai wannan gabar an zo ta gabar da su suke so su ta masu daɗi. Da Allah muna jiran su, duk abin da suka tattauna su fito su gaya mana a duniya, mu ma za mu fito mu faɗi matsayar mu. Za mu fito mu faɗi matsayar mu, sai a gane muna da amfani ko ba mu da amfani. Muna da amfani ko ba mu da amfani a cikin wannan harkar.
Alhaji Sirajo, kamar yadda na gaya maka, wannan wasa bori da ake wa tsafi. Kuma idan ka duba za ka ga wannan wasa kuma ɓangaren kuspota babu wanda za a ce gashi yana amfana da naira ɗaya a cikin wannan harka ta dambe. To wani nasiha za ka yi ɓangarorin nan gaba ɗaya, ɓangaren kudu musamman ɓangaren supporters, kudu, arewa da gurmaɗa?
Nasiha ta shine da yanda dai kasancewar wannan abin jarrabawa ce Allah ya maka kake cikin wannan abin, to kai da jarrabawa ce, duk abin da zaka yi a ciki ka yi shi dan Allah. Duk abin da zaka yi a yi ka yi shi dan Allah, kar ka yi dan tunanin wai bari in burge wani ko in burge wani. Kowaye kuskure, kowaye ya kuskure. Shugabanni ku sani, wallahi zan zo in faɗa cewar kuskure ne maganar ka, ba wai Sarki Dan Isa ba kawai. Kowaye na fahimci akwai kusakurai wanda za su kawo rushewa abin, zan ce wannan abin kuskure ne. Ka gani nan wurin bana kallon fim, bana kallon ƙwallo, bana duk wani harkar abin kallon damba kawai nake sai TikTok. So wannan abin da nake kallo wanda nake ganin shine kawai ne abin da yau ana ɗorawa zan je in kalla abin nishaɗi, kuma sai aka ce ya ruguje, me kake tunanin zan koma kalla? So bana son a ce yau an nemi harkar dambe an rasa, kuma aka bi wannan hanya ta ce babu doka a hanyar dambe, za a rushe dambe. Ko mai gidan dambe ya zo ya ce yana faɗa da ƙungiyoyin dambe, to zai rushe dambe. Duka su je su duba tarihi, me ya faru da wane, misali mu ce me ya faru da Ɗan Liti lokacin faɗan Alasan da shi da Dani ne ko wane ne, me ya faru da Ali Zuma lokacin faɗan shi da Katika, me ya faru da, to ku ringa duba wannan abubuwa. Supporters ɗin nan ba maƙiyanku ba ne, masoyanku ne. Bayan da za a in taso yanzu gidan damben ka kuma in zama maƙiyanka. Sana'a fa ka kasa kuma na zo na siya.
Haka ne. Alhaji Sirajo, bari in baka minti 1 zuwa rabin minti, me za ka kulle min da shi?
So shine duka ɓangarorin da nake son taɓa shi dan dambe ko da abin da zan faɗa akan ku na faɗa shine ka sani cewar wannan supporters ɗin su ne gatanka, ba mai gidan dambe ba. Bari in baku wani tarihin da Ramadan ya ba da da bakinsa. A Maraba, yana Maraba ya fira yake cewa akwai lokacin da yake tasowa ya yi rashin lafiya a gidan Idris Bambare, waye mai gidan damban magana cewar asibiti aka ya ce ai shi ba shi ya kira shi ba. Ƙarshe sai dai wane ne yayan Mustapha Dan Shago ya ce shi ya sai da waye shi ne ko me ya je kai shi asibiti. Ƙarshe yanzu kuma da ɗaukaka ta zo fa, an yi lokacin da Idris ke cewa shi zai iya biyan Ramadan fiye da abin da Dambe Warriors za su biya shi dan ya zo ya ringa mai damba a gidansa. Saboda me? Sai kana yi ne masu gidajen damban nan za su yi da kai. Shi ko supporters ko mun kankanta yaro in yi abin da ya burge shi zai ɗauki wani abu ya bashi. Kai ko baka taɓa ka wani abin kirki bai ga ka sha wahala, zai iya zuwa ya ƙwace kai kawo ₦50 ko 100 ya baka.
Haka ne.
To tabbas ban ce wai ba a yi da masu ƙungiyoyin damba ba, amma dai su ba su ne suke sa ɗan dambe ya samu wani abu ba. Abin da za su baka na jingaka kila zaka canza wanduna, riguna, waya ka da sauransu. Abin da za su baka na kuɗin ɗaki kuma in ya kai 20,000 a yanzu mutum zai kashe ta. Kana zaune Abuja, ɗakin ka kila 10,000, abinci safe, rana, yamma, ko garau garau kake ci zaka ci 1,000, 3,000.
A wannan 20,000 ɗin da a wannan rana za ta ƙare. Kuɗin da zai baka na jinga kuma kaɗan tura wa mamanka 10,000, babanka 10,000, sun ƙare. Supporters ne za ka yi abin da ka burge shi, ya ɗauki mota, kuɗaɗe masu nauyi ya liƙa ma ko ya baka so ka riƙe supporters. Kar ku yadda abin da zai sa wai ku zo kuna faɗa da supporters dan wai wani ya zo muku da abin da kuke ganin kamar shine daidai, dan za su ji kamar shi wannan abin shine daidai, cewar an hana a dakatar da su. To an hana a dakatar da ku, an taɓa kana sana'a ka ce zaka ƙone shagon kuma a ce wai an rabu da kai. Dole hukumar da ta wannan abin ya shafa ta ma doka. So abin da zan rufe da shi.
Gaskiya ne. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan. Za mu iya cewa wannan tattauna ma aƙila akwai kashi na biyu.
Akwai kashi na biyu, akwai na uku, akwai suna nan zuwa.
akwai na uku,
Duka muna jiran magana.
Idan
Da gida sarki ɗaya ga challenge kuma. In ka ce ba ma kishin wannan abin, ni da kai na san baka haife ni ba, sauran sai haife ni, ka dai kani da ni, ka sa mana dambani kai, na sa mana dambani da kai, na sa mana dambani da kai na 500,000, ka zaɓi duk gidan da kake so mu je mu yi wannan damban. Yauwa, ni da kai in nuna ba cewa lalle mu ma muna kishin abin nan kamar kila yanda kai kake kishin abin, sai a ce mu ma yau mun tashi daga sports mun zama yan dambe.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhaji Sirajo Kudi Bakude daga jihar Kaduna. Kuma kai da muka gaya muku, idan lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara lalubo Alhaji Sirajo Kudi domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya kamar kullum, kamar yadda aka saba. Sunana Aliyu Muhammad ne ke kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma in wani lokaci ya sake ba mu dama da ni za ku sake kasancewa. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.